A da farko za mu so mu ji sunanka, jam'iyyar da kake a nan jihar Gombe.
To, assalamu alaikum. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Khalid Nafada. Ni SSA ne na gwamna, ina ƙarƙashin jam'iyyar APC a jihar Gombe.
To, shi menene makasudin shigowanka cikin wannan shiri namu na siyasa na Harshen Ka Alƙalinka?
To, alhamdulillahi ala kulli halin, akwai wani abin takaici ne da nake gani, kuma abin da ni a nawa ra'ayi kuma da nawa fahimta ba daidai ba ne. Bai kamata a ce mu 'yan siyasa za mu ringa shafantar da kanmu muna zamtowa tamkar 'yan kasuwa. Bi ma'ana, abin da nake nufi da 'yan kasuwa, yau a ce an baka naira 10 ka dawo, ka bar PDP ka dawo APC. Idan PDP suka nemi abin suka ɗauki naira 20,000 suka baka naira 20, sai ka bar jam'iyyar da kace ka dawo jiya ka sake dawowa shekaran jiya. Ya kamata mutane
Khalid Ahmad na faɗa, baka gani cewa wannan al'ada ne na 'yan siyasa, idan kasuwar buƙata ta zo irin haka suna wannan sauye-sauyen sheka daga wannan gida zuwa wancan gida?
Ya to, abin da yake faruwa shine irin wannan ba 'yan siyasa ba ne masu kishin al'umma, ba 'yan siyasa ba ne masu kishin jihar su ba. 'Yan siyasa ne masu kishin kansu wanda ba su da gabar ko yamma ko kudu ko arewa. A ko da yaushe sun zubar da kimarsu da girmansu da darajarsu. Duk siyasar da suke ba sa yin ta don ci gaba, ba sa yin ta kuma don ganin cewa an kawo abin da talaka yake mora, kuma an kawo abin da jiha za ta amfana da shi, ko ƙanne ko yayu ko 'yan uwa da abokan arziki za su amfana da shi. A ko da yaushe ya za a yi su kawai su tsira. Yanda ka san zakuna haka suke, hannayensu a buɗe, bakinsu a buɗe. Duk inda aka jefo ƙwallon su cafke kawai su haɗiye.
Sai gashi suna ba da dalilan cewa saboda sun zauna da magoya bayan suna daidai wani lokaci suke sauya sheka daga wannan jam'iyya zuwa waccan jam'iyya.
Wannan maganan ba haka yake ba. Idan ka zauna da magoya bayan ka, me yasa daga farko baka zauna da su ba ka yanke wannan hukuncin cewa ka dawo? Daga baya kuma sai ka sake zama da su ka ce ka yanke hukunci ka dawo. A lokacin da ka kawo kanka an ɗauki abu an baka ka ce ka bar inda kake. An sake neman ka kuma daga baya ka ce wai baka zauna da magoya bayan ka ba. Wannan ba gaskiya ba ne, kuma wannan siyasar ba daidai ba ne. Tana zubar da kima da daraja da martaba. A ko da yaushe idan za mu yi abu, mu ringa duba shin wannan gwamnati ta APC da take mulki a Gombe me ta yi wanda al'umma suke mora, me ta yi wanda kuma yake amfanin talaka kai tsaye. Wannan gwamnatin, duk wanda zai dawo cikin wannan gwamnatin ya kamata ya dawo bisa aƙida na an yi abubuwa da dama wanda talaka ya gani a ƙasa, kuma an yi ƙoƙari fiye da yadda baka tsammani.
To Khalid Ahmad na faɗa, ko ba kwa maraba da dawon da ake cikin jam'iyyar ku ta APC kenan daidai wannan ƙadami?
A muna maraba. To amma matsalar ita ce, ya kamata tukunna na farko a duba wanda suke ciki. Shin waɗanda suke ciki an shekara 3 da wata 6 da su? Kafin kuma a kai ga wannan lokaci ɗin sun ba da lokacinsu da ƙarfinsu. Suna nan kuma suna jiran layi. An je an ɗauko wani daban. An zo an ɗauki naira miliyan an bashi ko biyu ko uku, an ɗau mota an bashi. Waɗanda ko ba so a ce yau gwamnatin APC ta kafa mulki a Gombe ba. Waɗanda ba sa so su ga cewa yau mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya zamto gwamna ba. A ko da yaushe ita jam'iyyar PDP jam'iyya ce dama ta 'yan kasuwa, ba jam'iyya ba ce ta masu kishin ƙasa, ba jam'iyya ba ce saboda talaka, ba jam'iyya ba ce saboda ra'ayi ko kuma a ganin cewa an yi abin da ya kamata ko an yi abin da ya cancanta. Da haka mutane su barranta da su.
Khalid Ahmad na faɗa, ba za a ce ku yi maraba da su ba kasancewar jam'iyyar ku ta samu ƙaruwa, amma a daidai wannan lokaci kuma kamar ku 'yan jam'iyyar APC kuna ga hakan bai dace ba?
Ba ya dace dacewa, amma abin da mu muke faɗa a nan shine mutumin da ya yaƙe ka da mutumin da ya kare lokacin da ake yaƙan ka, waye ya kamata ka taimaka? Waye ya kamata ya yi wa? Waye ya kamata ya mora kafin wani ya mora? Mu muna magana ne akan wannan. Kuma duk mutumin da zai dawo jam'iyyar APC bisa kishi, wannan muna ƙofa a buɗe take a ko da yaushe. Ba don komai ba, mun tabbatar da ɗan kishin ƙasa ne, mun tabbatar da ɗan kishin al'umma ne, mun tabbatar da baya yi don kansa shi kaɗai.
To ba ka gani cewa 'ya'yan jam'iyyar APC ba za su zarge ku cewa ku na kusa da gwamna ba kwa isar da saƙon su kasancewar a taimake su dangane da wannan namijin ƙoƙari da suka yi a zaɓen da ya wuce na gama gari na shekara 2019 har yanzu ba a tallafa musu ba?
Eh to, abin da ke faruwa shine muna iya ƙoƙarinmu, kuma mun san yadda aka zo aka karɓi gwamnatin, mun san yadda aka zo aka same ta. To amma abin dubawa a nan shine, shin mai girma gwamna bai ba da gudumawa ba ne? Bai yi abin da talaka yake amfana da shi ba ne? Bai kawo ci gaban da ya kamata a ce mutum ya zo yana cikin mun muna faɗa a ko da yaushe. Waɗanda su suka samu dama a cikin wannan gwamnatin, bi ma'ana ko 'yan kwangila ko dama masu hannu ne da shuni, sun fi kowa sanin wanda ya wahala da su. Amma ba dacewa ba ne ku ringa ɗauko wasu daga gefe wanda su suka yaƙe mu. Ku fifita su akan wanda suka kare yaƙin da aka yi. Mai girma gwamna babu abin da za mu ce masa, ya yi abubuwan da duk ya kamata da duk abin da ya cancanta. Kuma muna alfahari da wannan gwamnatin.
Khalid na faɗa, Al'umma na kokawa da salon jagoranci na gwamnatin ku ta jam'iyyar APC, musamman ma a ɓangaren walwala. Ina batun walwala ya kwana?
To alhamdulillahi ala kulli halin, ita walwala ta kasu kashi kashi.
Za mu iya cewa ayyuka an yi, asibiti walwala ne, an yi titi walwala ne, an samar da ruwa walwala ne, an kawo ɓangaren ilimi walwala ne. Amma akwai walwala ta kai tsaye. Walwala ta kai tsaye shine walwala ta in giwa ta faɗi, kuma a rukunan siyasa da sunnoninta wannan ya cancanta, ya dace. Muna masu tabbatar wa dukkan al'umma yanzu da yardar Allah kowa zai daina kuka. Amma akwai gyare-gyare da yawa da ya kamata a ce an yi a cikin wannan gwamnatin. Akwai gyare-gyare da yawa da ya kamata a ce an yi ga mabiya su masu bin mai girma gwamna, masu hannu da shuni, wanda suke amfana da gwamnatin, wanda suke jin daɗin gwamnatin, wanda ko gwamnati ta taimake su. Ya kamata su taimaki wanda suke ciki. Ba zai yiwu a ce mai girma gwamna a matsayinsa da gwamna shi kaɗai zai fito ya ta abubuwa ba, ba zai yiwu ba. Wani ya yi don Khalid, wani ya yi don wani, wani ya yi don wani, wani shi chairman ɗin ya sani, wani kansila ya sani, wani kwamishina ya sani. To akwai lalacewa daga cikin kwamishinoninmu wanda ba su da amfanin komai, wanda kuma su suna samu, amma ba sa iya tare mar komai.
Wannan ta tabbata cewa maganar da al'umma ke na cewa masu hannun jarirai sun yawa a cikin wannan gwamnati ta tabbata kenan.
Masu son kai, wanda mai girma gwamna ya ɗauke su, ya ba su abun yi, aka ɗaga musu ƙafa, aka kuma yake musu. Wannan su ne suke da matsala, ba duka ba, wasu daga ciki wanda suka samu wannan damar ba sa amfani da damar ta yanda ta kamata.
To ya kake gani za a kawo ƙarshen wannan lamari, duba da la'akari da dududu bai wuce kwana 75 ya rage a shiga zaɓen gama gari ba a garin Katakau?
Eh, da yardar Allah ƙarshen wannan lamarin zai zo bi iznillahi, da yardar Allah a cikin wannan wata da muke ciki, in Allah ya so ya yarda, saboda shi mai girma gwamna kamar yanda yake yin nashi yana nan yana kan yi. Mutane kuma menene wakilci? Wakilci su ya kamata sai su taimaki waɗanda suka wahala, waɗanda suke da daman ganin gwamna ko kuma wanda gwamnati ta ɗauki matsayi ta ba su. An ba su ne ba wai don su kai kansu su kaɗai ba. Ya kamata su rage wani nauyin ga mai girma gwamna. To yanzu mu muna kira ga irin waɗannan mutane ɗin. Ya kamata su zo su rage nauyin da yake kan mai girma gwamna. Bai yiwuwa gwamna mutum guda ne. Kowane local government akwai ciyamomi, muna da kwamishinoni, muna da advisors, wasu SA, wasu SSA. Shin me yasa mai girma gwamna ya ɗauke su? Ba ya ɗauke su don su taimaki al'umman wurin ba ne? Tunda shi kam duk wata gudumawa a siyasance ya kai ta. Ya yi makarantu, ya yi asibitoci, ya yi tituna, ya yi ababe da dama. Sannan kuma gashi ana creating abubuwa da yawa wanda talaka zai amfana kai tsaye, kuma wanda talaka zai gani a ƙasa, babu zaman banza da yardar Allah, mutum rashin aikin yi zai ƙare bi iznillahi da yardar Allah. Wannan duk mai girma gwamna yana ƙoƙari yana yi. To, ƴan kuma
Wasu na cewar mulki, wasu na cewar wankin hula zai iya kai ku dare, duk da wannan tutiya da kuke cewa kun yi aiki nan da can, amma talaka na kokawa.
Eh to, wankin hula ba zai iya kai mu dare ba. In ko kaga wankin hula ya kai mu dare, to lalle, lalle, lalle ya tabbata mutane ba sa kishin kansu kuma ba sa kishin ayyukan da mai girma gwamna ya musu. Talaka kuma da ya zaɓi mai girma gwamna shi yau ya gani a ƙasa. Wani sola har cikin gidansa, wani titi har ƙofar gidansa, wasu wurare ba makarantu, an kawo makarantu kusa da ku, wasu wurare babu hanyoyi lungu da saƙo, wasu wurare sai ka karaɗe wani gari kamar biyar zuwa shida ka zagaya. Wani wurare sai ka bi har ta biyu. Yau gashi nan ana bin hanya ɗaya tilo. Hanyar da za ka bi kai minti 10, kai awa 5 ko 6, yau a cikin minti 10 za ka iso inda kake so. Duk wannan ayyuka ne na mai girma gwamna, kuma gudummawa ce wanda mai girma gwamna ya bayar. Waɗannan mutane ina mai tabbatarwa cewa ba su da wanda ya fi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Kuma waɗannan talaka suna tare da mu, amma sai dai waɗanda nake magana, wanda aka ba su dama ba sa amfani da damar yadda ta kamata, ko ba sa taimakon mutane, kuma ba abin da suke yi wa mutane wasu daga ciki. Yanzu misali idan muka ɗauko kamar Aminu, accountant general, yana asalin ƙoƙari fiye da yadda ba a tsammani. Idan ka ɗauko chief of staff yana ƙoƙari. In ka ɗauko kwamishina na kuɗi yana ƙoƙari. Amma idan ka zo ka shafi ɓangaren su irin kwamishinan ayyuka, ba abin da yake yi. Babu abin da yake yi.
Wannan ba za a ce kawai zargi kake ba, Khalid?
Ba zargi ba ne, duk wanda yake yi.
Yana ta aiwatar da aikace-aikace a sassanni daban-daban.
Ya sansanin daban da yake ta aikata aikace-aikace, wakilci aka bashi. Kuma nuna maza a ce ana so za a ba da kwangilan kaza, hanya kaza, hanya kaza da sauransu. Sannan mu muna maganar roman demokuraɗiyya. Babu wani mutum guda da zaka iya nuna wanda yau kwamishinan ya taimake shi da naira 20,000. Kuma mun san irin samun da yake, mun san abin da ke wurinsa, mun san irin gudumawar da yake samu, amma ya fi kowa rowa a cikin kwamishinonin.
Na. Za mu je saƙon ƙarshe, menene saƙonka na ƙarshe, Khalid Ahmad Nafada?
To, saƙona na ƙarshe, Allah Ubangiji ya sa ƙasar mu ta zauna lafiya. Allah ya ci gaba da kare mu, ya kiyaye mu. Dukkan wanda suke cikin wani yanayi ko kuma cikin wani kunci ko wani baƙin ciki ko wata wahala, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Saƙo kuma na ƙarshe, al'umma ina kira da babban murya, duk da na san kuna sane, kamar tunatarwa ne. Babu wanda ya fi cancanta, ya fi dacewa ku zaɓa a matsayin gwamna a karo na biyu sai Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin Nafada. Waɗanda kuma su suka samu dama ba sa yi, ya kamata su gane cewa fa Talaka ba abin rainawa ba ne yanzu. Jama'a, Allah ya mana da kansa.